Ƙasashenmu na AES, vraiment bravo, sun yi wata déclaration wadda tana da matuƙar muhimmanci sosai. Wannan déclaration ya kasance ne vraiment stratégique. Zan yi muku résumé abin da suka faɗi a cikin wannan bidiyo. Déclaration na farko shine suka ce duk wasu mutanen da ke rayuwa a cikin ƙasashe waɗanda waɗannan ƙasashe su kuma sun kasance ne suna cikin ƙungiyar CEDEAO, to waɗannan mutane suna da 'yancin da za su shigo a cikin ƙasashen AES, Mali, Burkina da kuma Niger domin su rayu a ciki, su ci gaba da sauran sha'aninsu na rayuwa a ciki, ba a hana su ba. Déclaration na biyu da suka yi shine suka ce duk wata mota wadda ta kasance immatriculée, ma'ana ba ta da namba a sama, kusan kowace mota ta kasance ne tana da namba. To idan motar ta kasance ba ta da namba sannan kuma tana rayuwa ne, ko in ce tana zagaye ne cikin ƙasashen CEDEAO, to ita ma tana da 'yancin da za ta shigo cikin territoire na ƙasashen AES ta ci gaba da zagayenta. Déclaration na uku shine motar da ake amfani da ita ɓangaren kasuwanci, ita ma idan ba ta da wata namba, ita ma za ta iya shigowa ne ta yi zagaye a cikin ƙasashen AES. Wannan shine déclaration guda uku da suka yi. Ko kun san da cewa wannan déclaration c'est vraiment puissant? Abu na farko da za mu iya lura da shi, suna tura wani saƙo ne domin su nuna cewa ba su da matsala da mutanen ƙasashen da ke cikin ƙungiyar CEDEAO, kamar yadda su sauran mutanen ƙasa waɗanda suke cikin ƙungiyar CEDEAO suka ɗauki mutanen AES abokan adawansu. Yanzu gashi gwamnati na AES gaba ɗaya, ko in ce gwamnatin ƙasashen nan guda uku, Mali, Burkina da kuma Niger, sun yi wannan déclaration inda suke nuna cewa su ba su da wata matsala da mutanen da ke cikin ƙasashen CEDEAO, ba da su ba ne ake dama tuwon. Kamar yadda ita kuma CEDEAO ta kasance ne ta yi ma waɗannan ƙasashe ne guda uku sanction, hatta ma mutanen da ke cikin waɗannan ƙasashe, inda ma hatta Cote d'Ivoire ta hana wa mutanen Niger shiga ciki, duk wannan ban manta da shi ba. Gwamnatin Niger ita ce ta ɗau wani mataki, amma mutanen ƙasar ne gaba ɗaya aka azama laifin. Su kuma yanzu gashi AES sun zo su nuna bambanci, sun zo su nuna cewa idan kana da matsala da mutum, ba wai ahalin gidansa ba ne ya kamata gaba ɗaya ka ga laifinsu ka aza musu hukunci. Iya wanda kake adawa da shi, gabar ta tsaya tsakaninku. Vraiment abin da suka yi abu ne wanda c'est stratégique, sun yi tunani sosai, sun nuna yadda ya kamata a ce an yi.
Kafin mu ci gaba, ina gayyatar ku da ku shigo cikin tashata ta WhatsApp domin sanin wasu abubuwa waɗanda ba dole wani lokaci sai na bidiyo akan su ba. Domin shiga cikin tashata ta WhatsApp, zaka danna kan sunan wannan bidiyon da kake kallo yanzu, gashi a nan sunan bidiyo kenan, kana danna shi zai buɗe maka nan. Yanzu sai ka danna inda an rubuta group WhatsApp, gashi wannan na farko, sai ka danna saman iya wannan rubutun kawai na farko, gashi a nan shine zaka danna. Kana danna shi, idan ya kaka nan sai ka taba wannan wurin da an rubuta voir la chaîne. Yana kaka nan sai ka zaɓi WhatsApp wanda kake amfani da shi. Ni ina amfani da wannan ne kenan, zan zaɓe shi ne. Kana dannawa sama, to zai kaka ne cikin watan tasha, ga ta ce kake gani a nan, amma aiki bai kare ba. Yanzu sai ka danna wannan wuri inda an rubuta suivre, gashi a saman nan ga, kana danna shi, aiki bai kare ba. Yanzu aiki na ƙarshe shine ka ƙara dannawa saman wannan wurin so guda. Kana dannawa yanzu kaga ya dawo haka, shikenan yanzu kana ciki. Sannan sai kasance duk abin da na saki a cikin WhatsApp za a sanar da kai ne yanzu.